Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya. Dimokuraɗiyya.
Masu kallo da saurare, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Idon Matambayi da ke zuwa muku daga shahararriyar tashar nan taku mai farin jini na Dimokuraɗiyya TV. Shirin Idon Matambayi dai shiri ne wanda ku ne kuke aiko mana da wasu abubuwa, ko in ce wasu labarai, wani abu da ya faru da ku, wasunku na ban mamaki, ban al'ajabi, ban tausayi, domin samun mafita a wurin 'yan uwa. Sunana Zainab Idris, ni ce zan jagorance ku a cikin wannan shirin. Kafin nan bari mu amsa wannan saƙon.
Dimokuraɗiyya TV adon ƙasa, ku ci gaba da kallon shirye-shiryenmu a cikin sa'o'i 24 domin ilimantarwa da faɗakarwa. Ga kuma labaran duniya har da rahotanni. Ku ziyarce mu a shafukanmu na sada zumunta na zamani kamar su Facebook, YouTube, TikTok har ma da Instagram. Ko a yanar gizo www.dimokuraɗiyyatv.com. Dimokuraɗiyya adon ƙasa.
Madalla, barkanmu da dawowa. To, a yau shirin namu na Idon Matambayi yana tafe muku ne da labarin wata baiwar Allah inda take cewa, "Salam Dimokuraɗiyya TV, ina muku fatan alkhairi da fatan gamawa lafiya. Gaskiya kuna ƙayatar da mu, kuna kuma ilmantar da mu gami da faɗakarwa. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah kuma ya ƙara ɗaukaka. Ni dai ina da damuwa, ban taɓa sanin cewa kaɗaici babban matsala ce ba sai yanzu. Na yi aure, ina tare da mijina, gidana ni kaɗai. Sai dai kuma ba mai shigowa, ni kuma ba na fita, saboda dokan da mijina ya sa kenan, ba mai zuwa wurina. Kuma ga shi wurinmu ma ko da a ce zan riƙa zuwa ba wasu mutane ne ba, ba ma ka sanin cewa da mutane a unguwa, kowa yana cikin gida. A don haka ni ma na bi dokan da mijina ya gindaya min. Na natsu na zauna a gida, sai dai kuma kash, wani matsala da ke faruwa da ni shi ne, a koda yaushe idan ina zaune a cikin gidan nan nawa sai in riƙa jin faɗuwar gaba daga ina ganin ababe da dama. Na faɗa wa maigidana sai ya ce min ba wani nan, kawai ni ne dai na sa a raina. Wani lokaci nakan yi amfani da waya domin ya riƙa ɗebe min kewa saboda ba ni da abin kallo a ɗakina. Nakan yi amfani da waya domin in riƙa kallo yana ɗebe min kewa. Wani matsalar kuma da ke faruwa, ga shi yanzu wutan ba ta, an yanke mana wutan gidanmu sakamakon cewa dama gidan ba mu ja ba, ta maƙota muke sha. Ban san me ya faru ba, maƙocin nan namu ya yanke wutan. Ko da na yi ma mijina magana da ya je ya tambaye shi, sai ya ce shi ba abin da ya faru, shi dai kawai ra'ayinsa ne ya sa ya yanke wannan wuta. Idan muna son ganin wuta a gidanmu mu ja. Ga shi maigidana shi ba mazauni gari ba, ko da yaushe ni kaɗai ne a gida. Ga shi kuma a yanzu haka ina ɗauke da ciki wata 7. Da na je asibiti na ji an ce ba a son mai ciki tana yawan tunani saboda abin da ke cikinta. A don haka nake neman shawara a gare ku. Domin na yi na yi maigidan nan nawa ko ta ɓarayin shi ko a ɓarayina a samo wata da za mu riƙa zama tare da ita don ɗebe kewa. Ya ce shi sam bai yadda ba, ba haka tsarinsa yake ba. Hakan ya sa nake neman shawara a gare ku. To masu kallo, kun dai ji abin da ke tafe da ita wannan baiwar Allah. Kafin mu je ga ra'ayoyin al'umma dangane da wannan batu nata, bari mu leƙa sashenmu na kasuwanci. Idan gari ya waye, tabbas duhu na yayewa. Tashar Dimokuraɗiyya TV ta zaƙulo muku wani sabon shiri da zai riƙa zuwa muku kowace safiya tun daga ranakun Litini zuwa Juma'atu babbar rana da ƙarfe 8 na safe. Ku tari shirin Ina Kwanan Ku.
Zai riƙa tattauna muhimman batutuwa da suka shafi rayuwarku na yau da kullum.
Wannan abin da yake faruwa tabbas ya nuna cewa ɗan Najeriya yanzu ya fara sanin me ake kira demokradiyya.
Dimokuraɗiyya, wannan gaskiya.
Yau.
To a ina ne kake ganin ake samun jinsin mace da namiji a cikin kalamai, musamman na Hausa? Da kuma fashin baƙi akan halin da ƙasa ke ciki.
Da a baka Najeriya ka zama shugaban ƙasa, gara an shata maka wani daji a ce ka maida wannan dajin ya zama Ingila, ya fi sauƙi da ka zo a ce ga Najeriya ka gyara ta.
Fitar shirin Ina Kwanan Ku tare da ni taku har kullum, Zainab Idris. Madalla, barkamu da dawowa. Kabir ya ce, gaskiya shawarar da mai gidanki ya ɗauka ba mafita ba ne. Ai bai ma kamata a ce an ijiye mutum shi kaɗai a gida ba. Dole a sama masa abokin rayuwa. Ballantana kuma gashi har da ciki. Ya kamata a ce duk yanda za a yi dai a samo miki wacce za ta riƙa taya ki zama don ɗebe kewa. Bintu Muhammad ta ce, ni shawarar da zan baki a nan wurin, ‘yar uwa, duk da firgicin da kike yi da tsoratan da kike yi, ki lizimci karatun Alƙur'ani, domin Alƙur'ani ita ce mafita. Idan kina karantawa, in Allah ya so ya yarda, babu abin da zai same ki. Kubra Abdulkadir ta ce, anya ‘yar uwa, ya kafin ku tare a gidan nan ba a yi muku ba ku yi wani addu'a ba? In dai har kin san haka, ki tambayi mijinki, shin da za ku tare a gidan ya koyi sadaka, an yi mishi sauka? Idan har ba a yi ba, ku hanzarta yi, domin addu'a magani ne kuma kariya ne ga mumini. Safiya Abdulrahman ta ce, gaskiya wannan ba shawara ba ne, don bai yi ma kanshi adalci ba, musamman ma yanzu da kike da ciki. Idan a baya ya hana wata ta zo ta zauna da ke, a yanzu wannan halin da kike ciki babu abin da ba zai iya faruwa ba. Ya kamata ya sama miki, sai dai kuma ba mu san dalilin shi ba. Ke in kin san da dalilin shi, ya kamata a ce ki lallaɓa shi, ki san menene dalilin da ya sa ya yanke wannan hukuncin haka, domin zama ma mutum ɗaya ai bai da amfani, bai da alfanu. Dole ko da a ce ba wani abu, dole kai ma za ka riƙa jin wasu abubuwa. Habiba Tukur ta ce, ni dai ‘yar uwa shawarar da zan baki a nan shine, idan har inda yake aikin da wuri, ki riƙa bin shi, gara ki bi shi, idan za ku dawo, ku dawo tare. Ina kaman za ku fi samun mafita, tunda dai bai yarda da cewa wata ta zo ta zauna da ke ba daga ɓarayin shi zuwa ɓarayinki. To ki nemi shawaran shi da ki bi shi, idan za ku dawo ku riƙa dawowa tare. To masu kallo, kun dai ji abin da ya faru da wannan baiwar Allah, kun kuma ji irin shawarwarin da aka bata. Da fatan wacce ta aiko mana da wannan saƙo tana jin mu, za kuma ta duba ta ɗauki wanda ya dace da ita. Duka duka a nan za mu jalin za mu shirin namu. Za ku iya samun wannan da masu ƙayatattun shirye-shiryenmu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook, YouTube, Twitter, Instagram, Dimokuraɗiyya TV, kai har ma da TikTok. Sai kuma shafinmu ta yanar gizo www.demokradiyyatv.com.ng domin tallata hajjojin ko ɗaukar nauyi ko turo mana da saƙonninku. Za ku iya bibiyar mu ta lambar wayan da ke kan akwatin talabijin ɗinku. A madadin shugaban gidan talabijin na Dimokuraɗiyya TV, Mustapha Haruna Khalifa, sai ni da na gabatar, Zainab Idris, nake cewa ku ci gaba da kasancewa tashar Dimokuraɗiyya TV.
Dimokuraɗiyya.